China ta yaudari Trump ta kuma kare Iran. Matuƙar kana goyon bayan Amerika ko Trump, to wannan bidiyon ba naka bane. Iran tana yin nasara har a cikin birnin Beijing. Shugaban ƙasar China ya nuna wa duniya cewa shi ɗan wasan kwaikwayo ne na siyasa. A ganawarsa da Trump, ya yi amfani da wata dabara ta musamman domin kare muradin Iran da China, a yayin da ya bar Trump yana tunanin ya yi nasara. A fili, shugaban China ya faɗa wa Trump cewa China za ta rage zaman ɗarɗar a kan batun Iran, kuma za ta taimaka wajen sake buɗe kogin Hormuz. Har ma ya yi alkawarin cewa China ba za ta taɓa bawa Iran makami kai tsaye ba. To amma ina son ku saurara da kyau. Abin da shugaban ƙasar China bai yi alkawari ba shine abu mafi muhimmanci. Bai ce fa zai daina siyan man fetur ɗin Iran ba. Bai kuma ce zai daina sayarwa da Iran na'urorin zamani na electronics ba. Kuma bai ce zai daina ba su bayanan sirri na tauraron ɗan adam ba. A yaƙin zamani, ba sai ka ba wa mutum tamkar yaƙi ba. Muddin kana ba shi ƙwaƙwalwar kwamfuta da hotunan tauraron ɗan adam, to fa tabbas ka gama ba shi komai. Shugaban ƙasar China fa ya ba wa Trump labaran ƙarya domin Trump ya samu abin da zai faɗa wa mutanen Amerika. Amma a zahiri babu abin da zai sauya a fagen fama. Babban abin kunyar ya fara ne tun lokacin da Trump ya taka zuwa ƙasar China tare da tawagarsa ta attajirai. Trump ya yi ƙoƙarin nuna salon ikonsa ta hanyar salon power handshake, a inda ya kama hannun shugaban ƙasar China ya dawo da shi kusa da shi, tamkar yana cewa, "Zo nan, yaro." Amma sai muka hangi shugaban ƙasar China ya tsaya ƙam, a inda ya ƙi girgiza, ya kalli Trump da idanuwansa masu sanya Trump rikicewa. Ko da Trump ya yi ƙoƙarin shafa bayan shugaban ƙasar China a matsayin iko, sai muka hangi shugaban ya janye hannunsa cikin ƙasƙanci. Tun daga nan gurin Trump ya sauya salonsa, ya fara yabon shugaban ƙasar China da mafi kyawawan kalmomin yabo. Shi kuma gogon na China yana zaune da kam, bai koyi murmushi ba. A inda ya faɗa wa Trump a sarari cewa Amerika tana durƙushewa. Ku gyara kanku kafin ku halaka. Bincike ya nuna mana cewa babu wata babbar yarjejeniya da aka sanya wa hannu tsakanin Amerika da China, in banda yarjejeniyar ci gaba da kaiwa China naman sa daga Amerika, sai dai kuma ana kallon Trump ya wulaƙanta kansa a inda ya dawo da naman sa. China tana son man fetur ɗin Iran mai rahusa, kuma ba za ta taɓa sadaukar da Iran domin Amerika ba. Wai me hakan yake nufi? Wannan yana nufin nan da kwanaki kaɗan za mu ga sabon tashin hankali tsakanin Amerika da Iran, domin Trump mutum ne da baya ɗaukar rejection. Amma tun da yake China bata daina goyon bayan Iran ta ƙarƙashin ƙasa ba, Amerika ba ta da wani kati da za ta yi wasa da shi. Mun ga raunin Trump a karon farko tun lokacin da ya hau mulki, inda ya zauna a gaban shugaban ƙasar China yana yabansa tamkar yaro yana yabo. Gaskiyar maganar ita ce, China ta yi amfani da Trump domin ta tabbatar da matsayinta na sabuwar daular duniya, yayin da ta bar Amerika tana tafe a matsayin dash dash. Ina faɗa za su cire min bidiyo. Cikakken bayanin yana nan tafe.
Firaministan Indiya Narendra Modi ya sha ihu, ya sha tsawa wurin ɗan majalisan shi akan biyayya wa Amerika da yake yi. Ɗan majalisar nan ya ce Ayatollah Khomeini ya cika gwarzo, ya yi mutuwa ta alfahari wanda duniya take alfahari da shi. Ya yi mutuwa ne cike da yaƙinin cewa bai durƙusa a gwiwoyin shi wa Amerika ba, azzaluman ƙasa. Kun gan shi na wannan ɗan majalisar. Ɗan majalisa ɗaya tilo da ya fito ya gaya ma Narendra Modi, Prime Minister ƙasar Indiya, da ya shiga majalisar dokoki ta Indiya. Yake gaya mashi, wallahi Ayatollah Khomeini ya yi mutuwa ta alfahari, ya yi mutuwa ta gwaraza wanda bai durƙusa wa gwiwoyin shi wa Amerika ba. Saɓanin kai da ka je ka durƙusa kake bara kaman almajiri, kaman kaskantaccen almajiri. Shine wannan ɗan majalisar ya fito ya gaggaya mashi magana. Kai jama'a, akwai gwaraza fa masu zuciya wallahi. Kun gani fa a Koriya ta Arewa, su sojojin sa ka'idan su in suka fita yaƙi, in dai aka kama su suka tabbatar ba za su fita ba, to kashe kansu suke yi. In dai aka kama su suka tabbatar ba za su fita ba, to dole kawai kashe kansu suke yi. Wannan shugaban ƙasan North Korea ne ya sara ma waɗanda suka kashe kansu saboda sun fitar da ƙasar kunya. Da fa aje a riƙe ka kai In fa aka kama ka baka kashe kanka ba kuma ka fito ka dawo, kisa ne. Shine dokan ƙasan gabaki ɗaya, shine dokan ƙasan. In aka kama ka ba kashe kanka ba ka fito ka dawo, kisa ne. In kuma kashe kanka, za a girmama ka, sannan a ba iyalanka kyakkyawar rayuwa. Kan uba, Allah ya kyauta.
Bayan samun wani mummunan fashe-fashe a birnin Beit Shemesh na ƙasar Isra'ila, wato hukumomi sun yi bincike a kai, an ce wani kamfani ne ɓoyayye da ake ƙera makamai masu linzami na ƙasar Isra'ila, wanda kawai wani abu ya fashe, wa'innan makaman suka dinga fashewa. Wato hukumomin tsaro a ƙasar Isra'ila sun yi bincike, sun ce an samu wasu matsaloli ne na wutar lantarki da wasu abubuwa wanda ya kawo fashe-fashen makaman nan, wanda an ce akalla guda 60 wasu makamai masu linzami suka dinga tarwatsewa a nan birnin na Beit Shemesh a wannan ma'aikatan, wanda wasu suke zargi ko ƙasar Iran ne ta kawo hari ko Iran ne ta yi sanadiyan wannan tarwatsewan. Akwai kuma waɗanda suke ganin da gaske Iran ne ta yi wannan aikin, tana gwada yaya al'amarin zai kasance ko da an ci gaba da yaƙi, duk da hukumomin Isra'ila sun ƙaryata wannan al'amarin. A daidai lokacin da shugaba Trump na Amurka yake barazanin cewa agogo ya kusa tsaya ma ƙasar Iran akan su nemi sulhu, su zo a zauna a kawo ƙarshen wannan al'amarin, wanda Iran ta bijire, ta ce ita a shirye take da zaman lafiya, kuma a shirye take da yaƙi, kuma ba ta tsoron Amurka ko kaɗan. A daidai lokacin kuma hukumomin Isra'ila suke cewa suna jiran Trump in ya dawo daga Amurka ya natsu akan zai ba da izinin a ci gaba da yaƙi. Ko ma menene, za mu jira. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shehu, na sai da data mai arha, data mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode. Ƙasar Saudi Arabia tana shirin wani yarjejeniya na musamman na zaman lafiya da ƙasar Iran. Wato ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Saudi Arabia ta ce duk da matsalolin da aka samu na harkokin tsaro a tsakaninsu a sakamakon yaƙin nan, ita Saudi Arabia ta zaɓi ɓangaren sulhu da diplomasiya da zaman lafiya tsakaninta da Iran, ba irin tsarin da ƙasa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ɗauka ba. Saudi Arabia ta ce Iran maƙociya ce kuma 'yar uwa ce, ƙasa ce ta musulmi. Saboda haka dole su yi hulɗa tare. Yanzu za a yi wani gagarumin taro na musamman da za a yi yarjejeniyoyi, za a sa hannu. Isra'ila, Iran ba za ta yadda, ba za ta kai ma Saudi Arabia hari ba, kuma Saudi Arabia ba za ta aje sojojin Amurka ko yanayi da zai ba da dama a kai ma Iran hari ba. Akwai abubuwan daftarin za a fito da shi na musamman wanda ƙasashen za su yadda da juna, za a ci gaba da mu'amala na zaman lafiya da guje ma rikici ko tashin hankali. Wannan tsari tsari ne mai kyau, kuma abu ne daman da ya kamata. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. A lokacin da aka je taron BRICS, takaddama ya kaure tsakanin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Iran. To amma hujjojin da Iran take da shi ta baje Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, kuma ƙasashe da dama duk sun san me ke tafiya. Munafunci irin na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ya fito duniya, kowa ya gane ƙasar nan ƙasa ce sunan ta musulmi, tabbas musulmai ne, amma Yahudawan duniya sun riga sun shige su, sun lalata komai na al'amarinsu. Shi yasa dan a kashe mutane, a haɗa baki da su a yi abubuwa iri-iri, ba komai ba ne. Allah ya kiyaye.
A gaskiya zafafan abubuwan da suka faru a yau, idan har baka tsaya ka saurare su ba, an ci da rabanka. Domin da gaske zan fara labari ne ga sunan guda uku, amma bari fara da wannan. Wato ƙasar Cuba, Cuba dai da kusa ne, wanda shugaban ƙasar America ke da yunkurin cewa zai ƙwace ta kamar wani jaka. To yanzu haka ta je ta siyo drones wato guda 300 daga hannun ƙasar Rasha, kuma tana possibility din strike da ta kai attack da su akan wato wani destroyers na ƙasar America. Hakan ya tabbatar cewa fa ita ma ta kawo kenan. Hakan ya ƙara nuna mana maganar da Trump yake na cewa zai ƙwace Cuba, zai ƙwace Cuba, waye waye, duk ƙarya ne kenan. Labari na biyu kuma, ƙasar Ukraine yau ta tafka wani babban kuskure, domin kuwa ta kai ma ƙasar Rasha attack din da tun da su fara yaki shekara ana kusan 4 ko zuwa 3 ba ta taba kai attack irin shi ba, domin kuwa iya intercepting din drones da Russia ta yi, ta yi intercepting din drones guda 500 da wani abu. Sannan sun kai musu harin gaba ɗaya across Moscow, gaba ɗaya ta kowane kewaye na Moscow sun kai hari na da drones, babu missile. Labari na uku kuma da wanda Kuma ya fi kowanne zafin shine shugaban kasar Amerika ya ce wato agogo is tick, agogo lokaci na kurewa Iran. Wato ai da wani majiyar ma mai karfi suka ruwaito cewa fa within 2 days masu zuwa Israel da wato Amerika za su kara haɗa kai su kara kaddamar da hari akan kasar Iran. Kuma hakan ta nuna karara, domin alamomi da dama sun nuna, domin shugaban kasar, wato prime minister kasar Israel Benjamin Netanyahu, ya ce zai ziyarci kasar Amerika a gobe goben nan. Shin menene za su je su tattauna? Allah ya samu dace, Allah ya taimaki jamhuriyar musulunci, Allah ya kaskantar da kafirai akan musulmai, Allah ya dawwamar da musulmai akan kafirai. Ni ne naku har kullum Alhaji Zaman News. I sharing, I reposting. Nagode. Abubuwa da dama sun faru a tafiyan shugaban kasar America, amma yanzu ban ga wani wanda ya magana akan su bane. Ko kun lura da haka? Abu na farko shine, idan kun lura, a lokacin da shugaban kasar America wato Trump ya tafi ya haɗu da gana da Xi a China, at the same time kuma daidai time din Iran ta yi seizing din wani oil tanker, wani jirgin ruwa ne na dakon ɗanyen mai, kuma sun haɗa shi da escort na IRGC a raka wannan jirgin zuwa port na ƙasar Iran. Sun sha alwashin wannan diesel da suka kwakwace za su yi amfani da shi ne gurin replacing din damages da America ta haifar musu a yakin da suke da ita da Isra'ila. Sai kuma abu na biyu, abubuwan da suka faru a ƙasar China. Wato shugaban ƙasar America ya je ma ƙasar China da bukata guda biyu zuwa uku ne. Bukatar shi na farko shine ƙasar China ta haɗa kai da shi, ta haɗa kai, wato like China da America su haɗa kai a daƙile yunkurin ƙasar Iran na mallaka makamin nukiliya. Na biyu, China da America su haɗa kai a bar mashigar Hormuz ba tare da biyan ko sisi ba, a mashi yadda yake a da ba tare da ana biyan ko sisi ba. Abu na uku shine su haɗa kasuwanci, danƙon kasuwanci tsakanin su ya ƙara ƙarfi. Har yana magana cewa wai a maimakon ƙasar America da China su zama abokan kasuwanci tight sosai, su bunƙasa tattalin arzikin su, amma sun koma gefe suna jifan juna da abubuwan da bai dace ba. To wai kenan a cikin sai fara yin abin da bai dace ba iya tunaninku? Wato wannan exactly idan ko a fasa maka fashin baki na bayan fage, abin da shugaban kasar America ya je shine ko ya je neman daukin kasar China ne akan a zo a taimaka mai yakin da yake da Iran. Ba kuma yadda za a yi kasar China da taimaka mai a yaƙi kasar Iran, ba zai yi ba. Kasar China gaba ɗaya bukatun da shugaban kasar America ya je mai da shi ta yi rejecting, inda ta kara tabbatar mai da cewa ma yanzu ne ma za ta fara siyan mai daga kasar Iran, yanzu ne za ta fara siyan mai daga kasar Iran. Mene ra'ayinka akan wannan zuwan shugaban kasar America kasar China da yi? Shin kana ganin zai haifar da alkhairi? Faɗa min ra'ayinka a comment section. Allah ya samu dace.
Jaridar Middle East Mirror da Jerusalem Post sun ruwaito cewa gwamnatin ƙasar Amurka, ƙasar Isra'ila ta sanar da cewa tana jiran dawowar shugaba Trump daga ƙasar China ne akan ana jin da yiwuwan ya ba da izini wurin ci gaba da kai hare-hare Iran da ci gaba da yaƙi tsakanin Iran da Isra'ila da Amurka, wanda fatan jami'an gwamnatin Isra'ila ne saboda suna fuskantar zaɓe. In an ci gaba da yaƙin, ba za a ci gaba da batun zaɓe ba. To menene yake faruwa? Sai dai kuma yau ɗin nan gidan talabijin na Press TV da Al Mayadeen English sun ruwaito cewa ministan harkokin wajen Iran ya shaidawa kafafen yada labarai cewa gwamnatin ƙasar Amurka ta turo saƙo na cewa a shirye take a ci gaba da tattaunawa, wanda har a bayanin shugaba Trump a ƙasar China ya ce in Iran za ta jingina batun alkinta sinadarin uranium na shekara 20, to akwai yiwuwan a samu sulhu tsakanin ƙasashen. To amma yanzu Amurka ta ce za a ci gaba da sasanta. Haka gwamnatin Iran ta samu bayani ta ƙasar Pakistan, haka gwamnatin Iran ta samu bayani ta hanyar ƙasar Pakistan, Amurka ta gaya mata. To za mu sa ido mu ga menene ake shiri, saboda China ta bijire ma Amurka duk bukatunta akan ƙasar Iran. Shine gaskiyar magana, wurin siyan mai da wasu abubuwa da na harkokin yau da kullum. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na Dan Show. Muna sai da data mai arha, mai sauki, mai karko, data mai daɗin amfani. Mu haɗa comment section.
Shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ya soke tura sojoji zuwa Poland, inda dama ya yi ikirarin zai tura sojoji za su yi cincirindo zuwa Poland a sakamakon artabu tsakaninsa da Poland. To yanzu dai ya tura, ya ce duk da ma matsin lamba da ƙasar Turai suke masa na yakinsa da ƙasar Iran, dole zai janye sojoji daga zuwa Poland, zai dawo da su nan yaƙi da ƙasar Iran, yaƙi ta ƙasa, inda lokacin da ake tunanin cewa ƙasar wato UAE, Dubai ma za su marawa da ƙasar Amurka da Israel wannan yaƙi na ƙarƙashin ƙasa wanda za a yi da Iran nan gaba.
Inda cewa Iran kuma a Jamhuriyar Musulunci ta ce ita ta yi shekara 20 tana wato atisayen wato mutanenta sojoji yadda za su koyi yaƙin ƙasa, shekara 20 kenan. Wannan abu ne mai sauƙi tsakaninsu da wato ƙasar mamaya da ƙasar Amurka. Duk wanda yake da shirin zai yaƙe ta ta ƙasa, to bismillah, suna shirye. Wannan sun fitar da wannan sanarwar sakamakon cewa jin kaɗan da suka ji ƙasar wato UAE, Dubai, suke ta marawa wato ƙasar jamhuriyar wannan ƙasar mamaya akan za su zo su shiga yaƙin ƙasa tare da ita zuwa Iran. To Allah ya samu dace. A yi following, a yi liking, a yi sharing don mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci. Mun.